Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 32 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana fita ɗakin Aisha ya nufa, yana jin zuciyar shi babu daɗi akan abin da Nuru ta yi mishi. Zaune tarar da Aisha fuska jajir, ta ci kuka ta ƙoshi. Ya sallama, murya a shaƙe ta amsa mishi, ya ƙarasa saman gadon ya zauna da ya gefenta. Me yake damin ki kike kuka? Ya sana fuska ta tana ce mishi, mara ta ke ciwo, dama duk sanda zan yi period haka nake yi. Ya jinjina kai ya ce, Allah ya sauke, ya zo kenan. Ta ji kunyan magana sai ta sunkuyar da kai ƙasa. Kamar mai jin tsoro ya ɗora hannunsa saman nata, ya kamo nata ya riƙe, murya kasa kasa ya ce, sannu, ko mu je asibiti ne? Ta girgiza kanta. Zafi nake ji, mu je falo don Allah. Ta faɗa tana zubar da hawaye. Shi ya taimaka mata ta cire kayan da ta saka rigar bacci mai laushi, suka jera zuwa babban falon. A ranta tana cewa duk za ku ci ubanku ne. A saman cinyar shi ta ɗora kanta tana wani jujjuya kanta tana cewa wayyo, ji nake kamar zan mutu. Sai hawaye take zubarwa. Da rawar jiki ya da ɗora hannunsa a saman cikin nata yana shafa yana mata addu'a. Diji yake yi babu daɗi yadda ta nuna alamun tana jin jiki. A daidai wannan lokacin Nuri ta ji ba za ta iya zama Asad yana fushi da ita ba. Ta san yanzu yana ɗakin shi yana kunci, gara ta lallaba shi ya tafi wajen matarsa. Ta sauko ƙasa ta zura slippers ta nufi ɗakin shi, ta ga baya ciki sai ta nufi babban falon. Sai dai sautin da ta ji na kamar kuka ƙasa ƙasa shi ya sa ta saurin ƙarasawa, duk zaton ta wani abu ne ya faru. Sai dai idanuwanta ne mata ƙazamin gani, domin Asad ta gani zaune, Aisha na kwance saman cinyar shi, kanta yana ƙirjin shi, shi kuma yana wani shafa mata cikin. Duk yadda ta so danne kukanta sai da hawaye wanke mata fuska. Namiji munafiki ne, wato ba za su yi soyayyar tasa a ɗaki ba sai sun fito falo ta gani kenan. Da sauri ta juya, sai dai ina, ya riga ya ganta. Sai a sannan tunanin tana karatun likita ya faɗo mishi. Ya ɗauke kan Aisha daga saman cinyar shi ya ce mata, bar na kira Nuri ta miki allura. Bai jira cewar ta bai ɗauke kanta ya bi bayan Nur ɗin. Tana shiga ɗaki ta kife a saman gado tana kuka kamar wadda inna ta rasu. Subhanallahi, Nuri, me ya haka? Kukan me wannan? Na Allah tashi mu je kiwon mima allura, ba ta jin daɗi. In ma babu kayan aikin bari na je sai na siyo. Ya faɗa mata hakan, wanda ta ji saukan maganar kamar sukar dalma a cikin zuciyarta. Ba zan yi allurar ba. Idan da kuɗinka a cikin karatuna sai ka faɗa na biya ka. Ta faɗa masa cike da rashin kunya. Me na faɗin hakan? Ke me yasa wani zubin ba kya tauna magana? Me kuma ne miki, ko ne miki laifi ne kafin na fita? Ke fa kika kore ni. Yana faɗa yana tsare ta da idanuwa. Ni ba komai na ce ba, cewa ne ba zan yi allura ba, na haka ni ka fitar min daga ɗaki, kada zuciyata taimaka abin da za ka yi nadama. Ta faɗa tana kai dubanta jikinsa. Jibiyan da rigar shi ta daga. Alamun saƙon Aisha ya fara ratsa shi, ji ta kamar za ta mutu dan takaici. Dan Allah ki zo ki mata. Ki faɗa min nawa zan biya. Ya faɗa mata cikin kwantar da murya. Wallahi ko kai ne kake ciwo ba zan maka alluran nan ba, bare kuma ita. Tana faɗin haka ta shigewar ta ban ɗaki ta zura ki ta bar shi a tsaye yana jiyo sautin kukanta, wanda ta kife kanta a jikin ƙofa tana yi. Jiya zuciyar shi kamar za ta yi bindiga, rigimar Nuri yawa gare ta. Ya ƙarasa gaban ƙofar ya shiga bata haƙuri. Na san kin ga Mima a jikina shi yasa kike wannan boran. To ki yi haƙuri, ita ma matata ce, dole ne muku adalci. Ki dinga addu'a kan wannan kishin naki. Ba zan yi ba, ni kawai ka bani takarda ta na tafi gidanmu, na gaji da wannan bala'in. Ba za ka kashe ni ba. Zuciya ta ji nake kamar za ta yi bindiga Asad. Ba zan iya ganin ka da wata macen ba, wallahi ba zan iya ba. Sai ta hau kuka kamar za ta shiɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake nanatawa. Wato Nuri irin matan nan ne masu kishin tsiya, kishi kuma mai mugun zafi. Ya sassauta murya, na ji, na yarda zan zauna da keke kaɗai, ki yi haƙuri ki buɗe ƙofar. Kada ki yi wa kanki illa a banza. Ki yi haƙuri, za mu yi magana gobe, amma ki buɗe ƙofar ko kuma na ɓallata. Ya faɗa muryar shi tana rawa. Ni kuma ka ɓalla ƙofar sai dai ka fito da gawata, kawai ka fice min daga ɗaki na ce maka. Ta faɗa kamar mai ciwon iska. Asad ne ya dafe kai. Allah kana jarabtar mu da abin da muke tsananin so, ni kuma ta kaddara kenan. Macen ma karamar yarinya sai juya ni take yi kamar waina. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ya fito da wayar shi, ya dole ya kira Jidi saboda yana da lambar Sa ɗazu da ta kira yayi saving ɗinta. Daga ɓangaren Jidu, Jidi yana ganin kira wajen 11 sai ya ji tsoro. Tashi ya daga wajen kwanciyar shi ya shiga ɗakin Inna. "Inna, mijin Nuriya ke kira, mijin Nuriya ke kira, ni kam na tsorata. Na ɗaga?" Inna nuna rawa ta ɗaga wayar ta sallama. Asad ne ya gyara murya cikin jin nauyi ya shiga cewa, "Inna, ki yi haƙuri dan Allah, Nur tana da matsalar iska ne?" Cike da mamaki na ta ce, "Ban gane ba Aliyu, yi min bayani, faɗuwa ta yi?" A hankali ya shiga zayyana mata abin da ke faruwa, sai dai ya ɓoye ganin da ta yi musu da Aisha saboda kunya. Salati na tawoyi, wato yarinyar nan ba za ta bar na huta ba. Dan ubanta haka aka ce dan ita kaɗai aka halicce ka, kishiya ai halacce. Ba ta gani na a gidan nan ba ni kaɗai ba ce? Idan soyayya ce ta gaya min da malam wanda ubana shi ya riƙe shi kuma ya bashi aure na, amma da ya tashi karo auren ubana shi ya bashi sadaki, kuma muke zaune lafiya ni da Sabuwa. Ni wannan fitina ta Nuri ba daga wajena ta gado ta ba. Kai kuma idan ka zauna lallaba ta za ta raina ka a banza. Ka zama mijinta ce wanda duk sanda yan uwanka suke mata sai sun tsane ta, muddin za ta mayar musu da ɗan uwa sakarai. Saboda haka sai ka jajirce kai mata jan ido. Kai in ta kama da duka ni na baka dama ka zane min ita tas. Yanzu ba ta wayar ne mata magana. Shi dai Asad jin inna yake, ina zai iya dukan Nuri? Fada ma sai ya kai zuciya ne sai yake mata. Ballantana kuma ya kai ga duka. Ai ba mallaka ba, yana jin kafin mallaka ma ta masa shi ba akan Nuri ya zama ma mijin kanta ce. Ya karasa gaban banɗakin yana mata magana, "Mama tana waya, ki fito ki amsa." Ai jin ya ambaci ne yasa jiki na rawa ta buɗe ƙofar ta fito, duk fuska kumbura, ta ci kuka ta koshi. Wayar na hannunsa, Inna ta hau faɗa da yake a hands free wayar take. "Dan ubanki, idan kika ga so aurenki, ki nemi wata uwar babanta ba. Ni haka kika ga ina yi dan ubanki? Yaushe za ki kwantar min da hankali na ne? Makarantar nan na biya miki kuɗi mai yawa dan ki yi. Kin fara rimi-rimi da basira ki da komai kika liƙe, sai yaron nan. Shi ma ya liƙe sai ke kuka yi auren nan. Amma ba za ki bar hankali na ya kwanta ba? Akan ki aka fara kishiya kwana ɗaya jaran fara kawo ƙararki saboda rashin kunyarki. Wannan taurin kan naki zai kai ki ga wuya idan baki ajiye shi ba." Ta inda Inna ta shiga ba ta nan take fita ba, sai da ya kai Nuri na kuka tana ba Inna haƙuri. Daga ƙarshe Inna ta ce, "To ki da gaske, bakin cikin ki ya kashe ni, shi kuma ki sire masa ya rabu da ke, wallahi kin kaɗe baki da wani gata." Sai Nuri ta kuka sosai tana ci gaba da ba Inna haƙuri. "Ba ni zaki ba haƙuri ba, mijinki zaki ba, kuma ki min alƙawarin ba zai ƙara kawo min ƙarar ki ba." Da sauri ta ce, "Na yi Inna, ki yi haƙuri." Inna ta katse wayar, Asad ya zira waya aljihun jallabiyar shi. "Haka kike so ko?" Ya faɗa ba tare da ya saka mata fuska ba. "Na daina, ka yi haƙuri." Jawo ta ya haɗe ta da jikinsa ya zuba mata a ido yana kallon ta. "Ina son ki Nuri na," ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Tabbas auren Aisha gare shi gaddara ce, amma Nuri rayuwar shi ce. Sun jima a haka sannan ya sake ta. Banɗaki ta shige ta ɗauro alwala ta tayar da sallah, shi kuma ya tsuguna a gaban ta har ta idar. "Na tafi?" ya tambaye ta. "Allah ya tashe mu lafiya." Ya tashi ya gaba yana waigenta. Da sauri Aisha ta yi ɗakin ta tana danne kukan da saboda duk abin da suka yi tana jin su a laɓan da ta yi musu. Wannan barikin da ta yi na ƙaryar ciwon mara bai haifar mata da ɗa mai ido ba, domin shi ya ƙara bayyana mata tsantsan son da Asad ke wa matar shi. Uwa uba kuma laɓan da ta yi ya sa ta jiyo abin da zai hana ta bacci. Tana hawa gado yana shigowa, da sauri ta lumshe idanuwanta tana baccin ƙarya. Bai tashe ta daga baccin da take ba, sai kawai cire rigar shi ya rataye a jikin ƙofa, ya kwanta a saman sofa, ya ɗora hannun shi a kan shi yana mai limshe idanuwansa. Ba abin da yake hangowa sai fuskar Nuri. Sai sakin kayataccen murmushi yake, ya rasa wa ya fi son wani a tsakanin shi da Nuri. Tunanin nashi ne ya katse lokacin da ya ji nishin Aisha daga saman gado tana faman juyi. Da sauri ya miƙe ya nufi gadon yana cewa, "Sannu, ko mu tafi asibitin?" Wata irin miƙa ta yi, irin ciwo yana rukukusar ta, tana matso ruwan hawaye daga cikin idanuwanta. Kusa da ita ya zauna a ɗarar kamar mai jin tsoronta. Sannan ya ci gaba da jera mata, wanda san ita ba haka take so ba. Ta fi son ta ji yana rarrashin ta, yana ba ta kula kamar yanda ta ji yana yi ma Nur. A hankali ta matso kusa da shi ta ɗora kanta saman cinyar shi ta ci gaba da kuka.
Wanda shi Asad duk zaton sa ciwon maran ne ya saka ta kukan, wanda ita kuma kukan takaici ne da bakin ciki wanda ya tokare mata makoshi. Cikin haka bacci kwarawo ya kwashe ta, duk ta takure a jikin shi tana sakin numfashi. Ganin kamar tana jin sanyi ne yasa ya jawo bargo ya lulluɓa mata. Yana tunanin abin da ya sa Nuru ta ce ya kwana wajen Aisha, saboda kowace ta samu kwana ɗaiɗai kafin kuma yana amarci tare da rabon kwana. Ya saki murmushin soyayyar ta hankali ya ce, "'Yar rigima ta kenan, tana son ne adalci, sai dai kishi na ya hana ta sukuni." Daga haka ya lumshe idanuwansa sai bacci. Wajen ƙarfe 1 dare fitsari ya kama Aisha, da sauri ta miƙe ta fito toilet a guje. Sai dai tun kafin ta tsuguna fitsarin ya gama wanke mata jikinta. Da mamaki ta wanke jikin nata ta fito, sai dai kafin ta kai gado ya ƙara taho mata. Haka ta kuma koma ban ɗakin. A taƙaice sai da ta fitsari ya fi sau 5 a lokaci ɗaya. Tsabar kiɗima ta ma kasa komawa baccin, sai ta zauna saman sofa tana gyangyaɗi. Sai dai a wannan gyangyaɗin ma fitsarin ya jiga mata jikinta. Kuma abin mamaki, fitsarin yana zuwar mata ne babu shiri, kawai sai dai ta ji ɗigar shi. Bacci Asad yayi sosai saboda jiya yayi kwana rashin bacci. Yau kan alhamdulillah ya samu bacci, bai tashi ba sai wajen asuba. Wani yam ya ji tare da haɗaɗɗen wari a cikin ɗakin. Sai da ya miƙe sosai ya ji zarni na dokar masa hanci. Ya laluba bai ji Aisha ba, sai ya ware ido sosai sai ta kallon sa gare ta, wadda ta yi wuri-wuri da ido akan sofa ta rafka tagumi. Saukowa yayi daga saman gadon ya nufe ta, sai dai jan burki saboda ba zai iya karasawa wajen ta ba. Ya tsaya yana saita nutsuwar shi. Sai dai ya ƙasar ran shi na bashi mamakin kamar ta da fitsarin kwance mai shegen zarni, ko shi ya hana ta aure dama. Mima, ya kira sunanta. Da sauri ta jiyo tana zuba mashi ido wanda ya koɗe saboda kuka. "Dama kina fitsarin kwance ne, me yasa ba a yi miki magani ba?" Gabanta ne ya faɗi kamar ta ce tana fitsarin kwance. "Aliyu, wallahi ni ma tsintar kaina ne da jin haka, amma ban taɓa yi ba a gida." Bai wani ɗauki abin da muhimmanci bai ce, "Allah ya sawake." Sannan ya wuce ɗakin shi ya shiga wanka. Lokacin da ya fito ana kiran asalatu. Rakatan alfijiri a gida, sannan ya fita zuwa masallaci. Sai da ya karasa ɗakin Aish ɗakin ta, ya tsaya daga bakin ƙofa yana ce mata ta yi sallah saboda ba zai iya shiga ba. Zarnin fitsarin har ya soma fitowa falo. Ya karasa ɗakin Nuri ya tura a ƙofa. Ƙofa ta buɗe ya shiga ciki, da mamaki ya tarar da ita zaune akan gado, idanuwanta babu alamun ta yi bacci. Ya kalle ta da kula ya ce, "Ya baki saki ba? Ina tura na ji ƙofar a buɗe. Ba kya tsoro ne?" Ta yi mishi shiru. "Ki tashi ki sallah, lokaci kada ya ƙure." Sanin ba za ta amsa mai ba ya sa ya juya ya tafiye shi. Ta ja ƙofa tare da miƙewa ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala. Ta tayar da sallah har ta idar tana zaune saman darduma tana ta addu'a akan Allah ya sassauta mata zafin kishin nan. Tana yi tana share hawaye. Jin sallamar shi cikin ɗakin yasa ta daga hannu sama tana addu'a, wanda duk iya zaman da ya bakin gado yana jiran ta shafa su gaisa, bata shafa ba, kuma ya san da gayya ta yakan. Sai ya tashi ya fita. Yana fita ta shafa ta wuce gado ta bacci, wanda ba cikin wanda ta ci bashin sa ba ta yi ba. Ɗakin Aisha ya koma, ta gyara jikinta ta yi sallah. Ya zauna ta shafa da suka gaisa, ya tambaye ta yaya jiki. Ta ce mishi da sauƙi. Haka ya tashi ya fita ɗakin sa ya koma ya shiri. Cikin ƙananan kaya ya ɗauki key na mota ya fita. Ya shiga ɗakin Aisha ya ce mata za shi kamfani. Za su haɗu da Kamal saboda lissafin abin da ya shiga da wanda ya fita a kamfanin. Shi za su fara. Saboda yanzu kawai ya zuciyar shi na tura shi akan ya saka idanuwa akan dukiyarsu. Ta mishi fatan alkhairi ya fita, ta bi shi da kallo saboda fulo ne a kasanta wanda ya kusan jigewa da ruwan fitsarin. Ta rasa me haka yake faruwa da ita. Ya nufi ɗakin Nuri, tana kwance ta kudindine da hijabi tana kwasa bacci. Ya karasa gaban ta yi mata sallama, amma ina bata amsa ba. Ficewa ya cikin kankanin lokaci ya karasa kamfanin, wanda masu gadi suka yi mamakin ganin shi cikin wannan lokaci. Yana shiga motar Kamal na shigowa, babu wanda ya zuwa masana'antar. Saboda haka ofis ɗin Kamal suka shiga. Bayan sun zauna suka shiga gaisa, bayan sun gaisa Asad ya buƙaci takardun shigar da kuɗin kaya da fitar su, tun da Kamal shine mai mukamin ma'aji a kamfanin. Kamal ba musu ya shiga fito mishi da takardun da suka kama daga na farkon shekara har na zuwa ƙarshen ta. Sai dai abin da ya firgita Asad, babu wata uwa da ke cikin takardun sai uban saka hannun shugaban kamfani da sauran rubuce-rubuce. Hakanan da suka hau lissafi akan yadda aka fitar da shinkafa Da shigowar kuɗinta, kuɗin ko rabi ba a samu ba. Duk sai takardar 'yan amsar bashi, wanda kuma Kamal ya tabbatar masa da duk waɗanda ake bi bashi sun biya, sai dai babu rabin kuɗin a cikin asusun kamfanin. Hassan ne ya share gumi yana nazari akan aina kuɗin kamfanin suke tafiya kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.